أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da karatu da muke bahasi akan zamantakewan aure, cewa yaya za a yi mu gina family ingantacce wanda zai tafi akan koyarwar manzan Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A karatun da ya gabata mun kawo maudu'i akan wasu jama'a waɗanda suka haramta namiji ya aure su. Mun kawo aya Ƙur'ani wanda ta zayyano su wa'annan mutane ɗin, wanda aya ɗin take cikin suratul Nisa'i cewa hurrimat alaikum, bismillahir rahmanir rahim, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa ƙarshen aya ɗin shine wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurur rahima. A nan gurin wannan aya za mu kasa ta gida uku. Akwai majmu'a, wato jama'a guda bakwai na farko, waɗanda su ne ake ce musu mani'un nasabi, wato ta hanyar nasabi suka haramta mutum ya aure su. Wato tsatsan mutum ne, ‘yan uwan shi ne, ba zai iya yiwa ya aure su ba a cikin wannan aya. Na farko shine su wane ne guda bakwai waɗanda suke ta hanyar nasab, wato nasabar mutum da suke tare da dangantakan mutum ta yadda ba zai yi aure su ba? Su ne kamar haka: bismillah rahmanir rahim, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, biyu, wa akhawatukum, uku, wa khalatukum, huɗu, wa banatul akhi, biyar, wa banatul ukhti, shida. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, afwan, wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Wayannan su ne guda bakwai wa'anda ta hanyar nasaba ya haramta mutum ya aure su. Wato ta farko ummahatukum, haramun ne mutum ya auri waye? Mahaifiyarsa. Hurmat alaikum ummahatukum, haramun ne ku haifi ku auri mahaifanku da suka haife ku, mutum ya auri mamashi. Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum, haramun ne ku auri ƴaƴayenku, ƴaƴayenku da kuka aura, kuka haifa, haramun ne ku aure su. Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, haramun ne ku aure ƴan uwanku mata, wato ƴan uwanku mata da kake tare da su haramun ne ka aure su. Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, haramun ne ku aure ammominku mata, wato ƴan ɓangaren mahaifi, ƴan uwa na ɓangaren mahaifi. Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, haramun ne ku auri ƴan uwan mahaifiyarku mata. Biyar kenan. Wa banatul akhi, haramun ne ku auri ƴaƴan ɗan uwanku. Ɗan uwanku yana da ƴaƴa, wannan ƴaƴan haramun ne ku aure su. Yana da ƴaƴa, ƴaƴa ne a wurinka, don haka ba za ka aure su ba. Wa banatul akhi, ƴan uwa mata kenan na ɗan uwanku. Wa banatul ukhti, haka nan kuma ƴar uwarka tana da ƴaƴa mata, haramun ne ka aure su. Wayannan su ne ɗabaka guda bakwai waɗanda suke haramtuwa ta hanyar nasaba, mutum ba zai aure su ba. Ina fata an gane. Da haka waɗannan majmu'a guda bakwai babu aure tsakanin mutum da su, saboda mene? Dukkan su suna daga cikin nasaba ɗinsa, danginsa, na haka babu aure a tsakaninsu da su. Wannan shine majmu'a ta farko a wannan aya ɗin. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.